Ban gane me hakan ke nufi ba.
Ranka da
Tsaya. Mu biki aure?
Eh, ai dama auren ta tarwatsatse ne.
Dakata! Samir! Na daɗe ina son ka, amma ka kasa fahimta na, na yi maka duk abin da za ka yi. Ka fahimce ni, me yasa ba za ka fahimce ni ba kake ta wahalar da ni? Samir, ina son ka, ina son ka!
Tabbas wani yana iya buga rawa kuma ya sha liƙi har da murna, amma wani idan ya miƙe kafin mai taku ɗaya ya sha duka.
Shiga uku.
Kamfanin Wonderful Movie Tone suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatatan shiri mai suna Ruhin Jikina.
Karfa ɗanɗanon zaƙin sigarin soyayya ya saka manta da halin da muke ciki.
Ina so ki hanzarin janye wannan mummunar kalmar taki a kaina. Tun duhun dare ya riske ki.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ruhin jikina.
Saboda ita ɗin matata ce kuma ruhin jikina ce.
Na ma ta zama ruhin jikina.
Ruhin jikina. Ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin wannan shirin Bashir Girma, ci gaban shirin Sani Idris Mai Waya.
Kin tabbata ta nan gurin za ta biyo?
Wanda ya bada umarni Baban na Suleiman One Boy, the Starlet Director.
Dan dai har abin da aka gaya mun gaskiya ne, dan dai lissafin ya zama daidai, to nan ne inda aka gaya mun za ta
Fita!
Look at me! Àjọ ń ṣeré ní máa gọ́lẹ́jọ́, máa nù ẹ́, máa ṣẹlẹ̀ sí o.
Ruhin Jikina. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Haka zalika za ku iya samun su a gurin duk 'yan downloading domin kuma ku more naku kallon.
Na Kowa TV.
Da zarar mun fara saka muku shi, za ku iya samun sa kai tsaye a gurin dukkan wani ɗan downloading da ke faɗin jihar Kano. 'Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.
Rai da numfashi, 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 sai da kai zan yi rayuwa.
Rai da numfashi, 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 rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki ada. Rai da numfashi, rai da numfashi, karki bar ni jani da kin kira ni za ki ganni, dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce mini za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Dakta, kana da saurin mantuwa. So nawa zan faɗa maka buƙatar ka ba za ta taɓa biya a gare ni ba. Wannan mummunan buƙatar taka ba zan taɓa biya maka ita ba.
Ta yaya kike tunanin kifi zai iya rayuwa babu ruwa?
Wai me yasa nasarar mu take niyan toshewa? Duk wata ƙofa da muka bi za mu ganta a kulle take. Wannan na nuna alamar kenan duk ƙofar da muka shiga ba za ta ɓulle ba, ba za mu taɓa yin nasara da Abdulsamad ba.
Burina shine burin irin wanda kuke buƙatar cimma da kai da Rufaida a rayuwarku.
To, kana nufin striker ne kai kenan.
Idan a kullum kare zai jure rashin kunyar da mage take masa, zuciyarsa za ta mutu.
A kullum ba zai iya ɗaukan mataki ba.
Amma ki sani, karen nan kawai talala yake yi wa magen ba tare da ta sani ba.
Wannan shine dalilin shiga ta damuwa. Kuma ban san ranar da zan fita daga wannan damuwar ba. Sai na san dalilin.
Na yi tunanin hakan tun farko, amma sai dai ban san menene dalilin ba. Menene mafita?
Ai ba komai ba ne mafita. Mafita ita ce kawai na zo nema daga gare ka.
To amma me zai hana mu koma mu ƙara jarabawa domin mu tabbatar da hakan?
Eh, gaskiya ne, kuma zan so hakan. Ko da ba zai ban auren yarsa ba, ina so in ji dalilin da yana na aurenta.
Gaskiya ne, ba za mu tabbatar da hakan ba har sai in mun koma mun ƙara jarabawa. Saboda jarabawa da za mu shine zai tabbatar mana da hakikanin abin da ke nufi.
Gaskiya ne, amma yaushe za mu je?
A'a, ko yanzu ma za mu iya zuwa.
Haba dai.
Ware kuwa, ka san da zafi zafi akan da ki ƙarfe fa.
Eh, gaskiya ne, wannan ma magana ce.
Rai da numfashi, rai da numfashi.
Alhaji kenan, shi yasa kake burge ni. Yau zan fassara maka ma'anan harfan sunayenka.
To ina sauraron ki.
H na nufin habibina, ma'ana hubbina. A na nufin amintacce na, abin alfahari na a zuciyata. R na nufin rai da numfashina, ma'ana rayuwata. U tana nufin uquba na zuciyata idan ta rasa ka. N na nufin nagartacce, zuciyata na asali. A na nufin azargagina da ka zarge zuciyata da shi. Bari na aure ka a zauna lafiya, ko kuma idan na rasa ka a tsince ni a matacciya.
A zance mu matattu dai, tunda in kin mutu, ai ni ma mutuwa ta zama dole. Ai ba biyar ba ne ba, shida ne. Ai tsakanin A da U akwai wani waƙafi da ake kiran shi da baƙin hanza. Kin ga shi ma baƙi ne. Don haka shida kenan ba biyar ba. Don haka kin ga 60,000 kenan.
Kai, amma Alhaji, gaskiya na yi matuƙar godiya, don babu abin da zan ce maka sai dai in ce na gode, Allah ya ban mu tare.
Yauwa ko kefa. Yanzu ai sai ki shiga mota mu je mu sha askirin, daga nan in baki 60,000 ɗinki.
Rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Da kyau, da kyau, da kyau. Kun gudanar da aikin da na sa ku tare da cimma nasara da abin da muke so.
A gaskiya ina mamakin fikiran damfaran kuɗaɗe irin naki.
Shi yasa a kullum nake fatan kasancewa tare da ke domin koyon dabaru da salo.
Kar ku damu, za mu kasance tare da ku, amma kar ku yi mamakin abin da na sa ku, don yanzu ba ku fara komai ba.
Wani lokacin tsoro yake bani, muddin kin tsara tatsa kuɗi a gurin mutum dole sai kin tatsa.
Aikina da ku ya zo ƙarshe a yanzu, amma da zaran aikinku ya zagayo, zan kasance tare da ku. Yanzu sai mu wuce ɗakin sirri don ba ku kasan ku.
Me yasa ka kira ni? Ka san in na faɗi magana ba zan taɓa canzawa ba.
Na rasa samun sukuni ne saboda hankali na ba zai taɓa kwanciya akan maganar dakto ba.
To me kake nufi?
Ina nufin durƙusawa wada ba zai taɓa zama gajiyawa ba.
Hakan ƙasƙanci ne a gare ni in yi biyayya ga maci amana irin dakto.
Ranke daɗe, kan wannan fa duk jajis amsa kiran nasa ba zai taɓa zamowa matsala ba.
Menene tabbacin ka?
Wannan tsammani ne wanda ba zai zamo lallai ya faru ba. Da za ki daure da ki amsa kiran nashi.
Ya isa, ba zan amsa kiran dakto ba. Sai dai ya tako ya zo gurina domin matsayin ɗan sarki ya wuce ɗan magori.
Rai da numfashi, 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 kin ci amana ta. Rai da numfashi, Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Dakta, al'amarin matata fa abin ya fara kama da na mai aljanu.
Alhaji, aljanu kuma?
Sabida yanzu za ta buƙaci abu, kuma yanzu za ta fasa shi, hasali ma har ta tsana abin.
Kaki, na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kuma abin fa yayi kamanceceniya da maganar da kake faɗi ba.
Wato shi yasa idan na tunanin ɗaukan mataki akan wannan cutar tata, to kuma in wani tunanin ya zo sai ya goge min wancan tunanin.
Gaskiya ne Alhaji. Ya nuna dole mu dakatar da fusar da ita ƙasar waje kenan yanzu.
To dakta, an yi haka kuma me ya kamata a yi?
Alhaji, tunda al'amarin nata ya koma kamar yana tana ɗauke da mutanen ɓoye ne, to kaga ya kamata a nemi fita.
To wace mafita kenan dakta?
To Alhaji, nema mata maganin gargajiya da ya danganci irin waɗannan matsalolin aljanun, ina ganin shine mafita.
Lalle dakta, idan hakan ta kasance, zuwa binciken wanda zai wannan aikin ya kama mu.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Akwai malamin da yake ƙwararre ne akan wannan fannin, kuma in Allah da in yi aikin zai ba da mamaki akan wannan al'amarin, insha Allah za a shawo kan matsala. Saboda aikin nasa Alhaji, tankar yankan wuƙa ne, sai dai kawai tsada. Gaskiya yana caji akan kuɗin aikinsa.
Dakta kenan. Na sha gaya maka ka daina gaya min tsada, tsada, tsada. Na gaya maka lafiyar matata ta ce mafi tsada a rayuwata.
To shikenan Alhaji, in Allah da yau zan je gurinsa. Sai in gaya masa matsalolin da muke da abubuwan da muke buƙata da kuma irin matsalolin da muke fuskanta a kanta. In ya so sai ya ba mu lokacin da za mu je mu same shi. Ina ganin haka yayi ko?
Na gode dakta da ƙoƙarin da kake yi akan matata ta samu lafiya.
Kana ina ne? Ok, to da yamma za mu haɗu da kai. Mu haɗu da kai a layin Kwakware, ka gane layin? Bayan gidan Alhaji? To ba damuwa, za mu haɗu in Allah da zan sake taɓa ka zuwa yamma ɗin. Yawwa, na gode.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Na gode.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki adani. Rai da numfashi, rai da numfashi. Karki bar ni jani da kin kira an za ki ganni dan Allah karki ƙyale ni.
Idan aka ce da zaran sai ka kama mahaukacin kare mai cizo, alhalin ba kasance mafarauci ba, ya za ka yi? Ansa tambaya mai tsauri ba cika samuwa haka lokacin da ka buƙata ba. Amma dogon nazari da yin ƙwaƙƙwaran tunani yana warware ta. Don haka yi nazarin mafita kafin haɗuwa da shi. Wannan shine assignment ɗinka.
Rai da numfashi.
Na isar da saƙonka gare ta, amma sai dai har yanzu ban gano makasudin rashin zuwan nata ba.
Ni na san daman da wahala ta amsa kira.
Amma me yasa?
Saboda tana ɗaukar kanta kamar sarauniya. Ni kuma abin da take ɗauka ta kamar kuyangarta.
Na kasa fahimtar lamarin ku kasancewarsa mai sarƙaƙiya.
Ai kada ka daina ɓata tunaninka domin ka gano abin da ke tsakaninmu da ita. To kaga, mu bar wannan maganar. Abin da ya sa na kira ka domin ka shaida wa Rufaida cewa an fasa wannan kai ta ƙasashen waje.
Amma me yasa aka fasa?
Ai kiɗa ne ya canza, wanda rawan ma kuma ya sa ta canza.
Ban fahimce ka ba, dakto.
Saboda shi Alhaji Haruna yana tunanin Rufaida Ko tana da aljanu ne, wanda haka ya sanya yawan damuwarta da kuma yin abu yanzu ta fasa. Hakan ne ya sa ya nemi cewa to ko maganin gargajiya za a nema mata. Cikin hanzari sai na amsa masa, na kuma nuna masa ina da malamin da zai yi mata wannan aikin a hannuna. Idan har kana fahimta, me ka fahimta a wannan al'amuran?
Lamarin na nuna cewa wata sabuwar hanyar tatsar kuɗi ta sake bayyana a gari. To ranki daɗe, ya sanar da ni cewa idan dinga kai ki ƙauye inda za a dinga anso magunguna naki. Ina fatan kin gane.
Hakan ba mai yiwuwa ba ne, Bashir. Don ina tunani Alhaji ba zai taɓa canza yanayinsa akan dakto na zuwa gurin maganin ba, domin ka duba yadda Alhaji ya yarda da dakto sosai.
Me zai hana ranki daɗe ki nutsu ki dawo hayyacinki, tun da dama kin ga babu abin da ya dame ki? Kin ga daga nan mun lalata kudirin dakto.
Ni fa ina wani tunani na in kashe dakto kawai kowa ma ya huta.
Kashe dakto, ranki daɗe?
Kwarai kuwa, wajen kamun tangarɗan da yake yi nake sa matsaloli, bacin haka hakkaɗa min yan hanji na yake yi.
Ba zai yi ba, ranki daɗe. A nawa tunanin sai nake gani kamar kashe ɗan takara ranar zaɓe za a iya samun matsala. Domin ko da abokin takararsa ya wuce gari, na tabbata hukuma sai sun yi ƙoƙarin binciken gano musabbabin mutuwar tasa.
Tabbas kana da gaskiya kai ma, amma abin da za a yi, mu jingina kashe dakto har zuwa mu je mu dawo lokacin da Asama'u za mu haɗu.
Hakan zai fi.
Bashir, idan na yi ma babu champion ba La Liga, to shi kuma dakta me kake tunani zai yi?
Zai lashe kofi ɗaya ne tak, amma kuma ƙarami half. Ma'ana babban burinsa akan ki ba zai taɓa cika ba. Sai dai amma zai samu manya-manyan maƙudan kuɗaɗe na shiga.
Wata hanya kake tunanin za mu bi don haramta masa kowane irin lashe kofi?
Wannan tambayar take fa na nuna kare ki tare da miƙa wuya a gurin dakto. Ina so ki bar komai a hannuna. Insha Allah mu ne da nasara.
Insha Allah. Na gode.
Rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna.
Inda ban amince da yin aikin ba, to da ban amince ba tun ranar da aka kawo min shi. Kawai dai za ku jira ni ne kaɗan don in kammala aikina.
Kin daɗe kina faɗa haka. Ke kullum burin ki cika yake, amma mu kuma duk bayan kwana guda asara muke a namu aiki.
Hausawa na cewa so so ne, amma son kai yafi. Kammala aikina shine gaba da kowane irin aikin da ba nawa ba.
Dakata. Kada da mun zo neman alfarma a gurin ki ki samu damar da zaki wulaƙanta wasu. Bari in gaya miki, mu ma fa mun iya tsara labarin nan da rubuta da kuma ba da umarni.
Mutum ɗaya ne da iya tsara labari kuma ba da umarni, wato baban nan One Boy. Sannan kuma ni kuma ɗalibarsa ce. Idan kuma kuna ganin daidai da ku nake, to sai ku kiɗanku da rawanku, mu zuba mu gani ni da ku, wa zai ci riba.
Yaudara cikin so babu daɗi, ba ta jin haƙuri, tausaya wa masoyi.
Wannan wane ne shi marubucin da take ba da labari, baban Suleiman Wamboy din?
Wani fasihin marubuci ne wanda ya tsara labari da kuma ba da umarni cikin hikima da kuma rikitar da tunanin makallata.
Amma na fahimci yarinyar nan tana da jiji da kai a tattare da ita.
Hakan nan za mu jure duk wani girman kai nata tunda mu muke da buƙata a wajenta.
Amma yanzu me abin yi?
Zuwa mu gagashe ta don gudun kada ta yi watsi da buƙatar.
Tabbas kuwa ya kamata a je a lallaso ta, ka sa ta dawo nan mu yi maganan da ita. Ka je mana, ka je mana, ka je ka bata ta dawo mu yi magana.
Kamata yin fushinki ba. Dan girman ki ya zarce haka.
Ashe dai an fahimci ina da girman.
Sosai ma kuwa. Wannan dalilin ya sa na biyo ki domin baki haƙuri. Domin na fuskanci uwa akwai fushi a fuskarki.
Ai ba fushi ne ba. Ba sa yi muku aiki na yi domin ni ba a yi min ƙarfa-ƙarfa.
A daraja da girma da kima irin naki, kin zarce yin magana biyu. Kin amince a baya. Gashi kuma yanzu kin da kin ce a'a.
Shikenan. Na ji zan yi aikin kamar yadda na faɗa a baya, amma da sharaɗi guda.
Wani sharaɗi kenan?
Har sai ta tako da ƙafarta. Domin na fahimci kamar tana ji da izza.
Da zai yiwu kawai sai na koma na gaya mata kin amince.
Lallai ne sai ta tako ta nuna nadamarta. To idan kuma ba haka ba, Umma ta gaida Aisha.
Ya na ganka kai kaɗai?
Tana cin gaba. Layin gaba a nan ta tsaya.
To ya ba ku zo tare ba, ai tare kamata ku zo ba, na gaya maka dalili ba?
Ta ce ba za ta zo ba. Har sai kin je gabanta.
What? Ni zan taka in je inda take? Bata isa ba, ƙarya take, ni ba zan je inda take ba. Sai dai ka je ka gaya mata ta zo nan inda nake mi magana duk da za mu da ita ana, amma ba zan taɓa zuwa inda take ba.
Ranki daɗe. Muddin makaho ya ce zai bijire wa ɗan jagoransa, to lallai zai faɗa da na sani. A gare ta mun zamo tamkar makafi, ita kuma a gare mu ta zama mana 'yar jagora. Dole ne ta juya mu a yanzu, tunda ta fahimci cewa mu muke buƙatar wani abu a gurinta. Amma da sannu ɗan jagora zai gane kuskurensa da zarar idanun makaho ya buɗe.
Shikenan mu je to.
A to ranki daɗe, ga ta mun zo kamar yadda kika buƙata.
Ya wuce. Tunda kun bani girma na.
Na zo ne domin na ga sa'in da muka samu kamar ranki ya ɓaci. Ya kamata a ce ya wuce.
Ba komai. Tunda kun bani girma na, zan sa muku date. In ya so sai in sa muku ranar aiki.
Yawwa Alhaji, kamar yadda muka yi magana da kai a waya cewa za a je a samu malamin nan, an je an samu malamin nan. To da yardar Allah mun je mun same shi, amma fa a ƙauye yake. Kuma na yi masa bayani duk yadda yanayin cutar wannan yarinya take da kuma irin yanayin da take bayarwa. To a taƙaice ma dai ya fahimci irin kalar aljanin da yake kanta. Dan har ya gaya min ma sunan aljanin. To sai dai kuma Alhaji, gaskiya aikin akwai tsada.
Dakta kenan. Na gaya maka tsada ko yawan kuɗi ba shine matsalata ba. Ni kullum buri na samun lafiyar matata.
To Alhaji, kuɗin miliyan 2.5 fa ya ce.
Za a ba shi miliyan 3, dakta, domin a samu cikakkiyar kulawa da ita har ta samu lafiya.
Gaskiya ne. To ai ko Alhaji, in har haka ne, wannan malami idan har ya ji kuɗin da za a bashi, gaskiya zai tsaya yi aiki sosai, kuma daman aikinsa ne saboda ɓangaren da yake yin aiki kenan.
To duka za a ba shi kuɗin?
Alhaji, ai ba a fara bashi kuɗi yanzu ba. Kawai dai abin da ya kamata mi abin da ya ce daga gobe ne za a fara kai ta can ƙauyen har zuwa kwana 7.
Abin da ya sa na kirawo ka, gobe za ka fara kai matata gurin mai magani.
To shi kenan Alhaji, Allah ya kai mu gobe.
Sannan kuma akwai tallafi da nake so in baka, za ka kai gidan rediyo. Akwai matar da take ƙoƙarin aurar da ita take neman tallafi, da wani bawan Allah da ya samu matsalar gobara, Shi ma yana neman tallafi. Wannan shine dalilin kira. Sai dai kuma ba na son in ka je ka ambaci sunana. Wannan dalilin ne ya hana in je da kaina. Saboda haka mu je banki in baka.
Haɗuwar hadari a gabas za a sa ran za ya zuba. Duba fuska ta ki gani, ni hawaye ne ya zuba. Ina gudun rabuwar mu da ke, na san ba zan yi tsawon rai ba. Jini kike yawo a jiki, duka sassa ya harba. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, tun da nake ta jiran ka. Sai ce muka ke ga kanan ga kanan. Me ya faru?
Wallahi Alhaji ne ya aike ni. Kuma na tuwa hanya cunkoson ababen hawa da abubuwa da suka tare ni sosai shine ban samu damar ƙarasa ba sai yanzu.
Yanzu wani labari ne ka zo mana a cikin gida?
Eh, Alhaji ya ce za a kai ki wajen wannan malamin wannan ƙauyen, za mu fara zuwa wajen wannan malamin.
Amma me mafita yanzu?
Shine mafitar da nake ta tunani yanzu kenan. Dole sai mun je mun yi bincike mun gano wani malami ne wannan malamin kama tafi wannan garin.
Amma abin da kamar wuya, saboda ta hanyar da za mu gano inda malamin yake shine abu mai wahala. Kar ka manta dakta ne kaɗai ya san inda malamin nan yake.
Gaskiya ne.
Idan na fahimce ka, a nan gidan budurwarka take kenan.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana nufin ka santa ne?
To ai nan ne gidan su budurwata wadda zan aura.
Ina tunanin 'yan matan guda biyu ne.
A'a, Asma'u ɗaya ce tak da na sani a cikin gidan nan, kuma ita kaɗai ce. Barka dai. Ina wuni?
Na gajiya. Alhamdulillah. A ko ban tambaye ku ba, halin da kuke ciki ya nuna cewa budurwa ɗaya kuke nema. A ka fahimci abin sa na hana ka auren 'yata saboda kada alaƙar ku ta samu matsala. Kai kuma abin da sana hana ka auren 'yata saboda ban san asalin ka ba.
Haba baba, ai ko ya sani Alhaji Haruna shine mahaifina.
A'a, ka gaggauta neman mahaifinka.
A'a, baba ban fahimce ka ba.
Abin da ka ji haka dai nake nufi.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki adani. Rai da numfashi, rai da numfashi. Karki bar ni jani da kin kira an za ki ganni dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi. Na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce min za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, kin ci amana ta. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi,